Wannan shine ƙurin ƙus.
Gaskiya ne.
Duk wani raɓe-raɓen jikin mota, bakin gate, kina ina ina kika je ya ƙare. Gashi yanzu za a fara wasan. Amarya, aikin naki ne. Sai ki ɗaura ɗamarar yin haƙuri da shi, shi ma kuma ya haƙuri da ke, domin aure shine ginshiƙin haƙuri, shine ginshiƙin zaman lafiya a aure. Duk wani abu da zai zo ya zo, in dai da haƙuri zai zo da sauƙi. Ko kuwa Anas?
Wannan gaskiya ne. Mu dai fatan mu yadda muka zo nan, Ubangiji Allah isa mu ji abin arziki ya ɗore.
Amin, amin.
Fatan alkhairi kaɗai za mu muku.
Shi nan abin da za mu yi musu.
Ko ya ka ce?
Gaskiya ne.
Wannan shi ne.
To wallahi mun gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara danƙon zumunci. To yaushe za ku tafi ne?
Kai ya Koran mu kake yi, Allah ya baka haƙuri.
To. Har an zo wajen koran mu za ka yi?
Kaga Anas, tashi mu tafi. Amarya.
Ba a ba ko wannan ba kora ba ne ai. An gaji, an gaji, an gaji. Ai ma a zan raka ku saboda chance. Ku dan bani chance mana ko? Haba. Tun a can an yi crossing of the sword, an yi. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillah. Zainabu Abuna ni kaɗai. Anyway, yanzu abin da ya kamata kafin komai, ya kamata mu je mu yi alwala, mu zo mu yi sallah, mu yi wa Allah godiya bisa wannan baiwa da ya mana. Aka yi taro lafiya, aka watse lafiya, ya haɗa zukatan da suke ta neman su haɗu. Yau gashi Allah ya nuna mana. Sai mu yi masa godiya, sannan kuma mu roƙe shi kariya da kuma zaman lafiya da zuri'a ɗaya ba. Ko? Mu je mu yi alwala, mu zo mu yi sallah.
Ni ina cikin yanayin da ba zan iya sallah ba.
Amma
Ya kamata a ce ka gane me nake nufi ai.
Shikenan. Bara in yi alwala ni in yi sallah tukunna, sai mu zo mu ci kaza ko? Ko? Yawwa.
Wannan yunwa nake ji. Ni kuma gama cin abincin kamar sun zan kafin ku fito.
Amma a ina kika taɓa ganin an yi irin wannan haukan?
To ban taɓa ganin an yi ba, amma ni ga shi yau na aikata hakan.
Wallahi baki min adalci ba. Baki kyauta min ba wallahi. Wallahi baki min adalci ba. Haba.
To, akan kaza? Shi ne kake nema ka zage ni? You know I'm more than this, right? To insha Allah in dan wannan kaza ce, gobe zan sa a kawo kaza daga gidanmu lafiyayya, ba kyankyashasshiyar kaza irin wannan taka ba.
Mariya, shikenan, ki haƙuri, kuma ya wuce, ki buɗe. Ki buɗe min, Zainab. Ki buɗe min ƙofa, Zainab. Ki buɗe min ƙofa, Zainab. Na ce ki buɗe min ƙofa, Zainab. Ki buɗe. Don Allah ki buɗe, ki haƙuri.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Hello, aunty.
Ba kowa a falon ne?
Eh, gani na zo gidan kuma ina falo na ga ba kowa.
To, ga nan zuwa. Alaikum salam. Ah, Habiba.
Aunty, na shigo ina ta sallama na ji shiru.
Wallahi ni ina ciki na ɗauka ma Muktar ɗin yana kwan yana nan ne fa. Ya gida to, ya su mommy?
Ba kowa. Lafiya, mommy ta ce na gaishe ki.
To, ina amsa hata.
Gashi ma ita ta ce na kawo miki.
To, na gode sosai, Habiba.
Assalamu alaikum.
Sannu.
Ke, wai ke wace irin ballagaza ce, mahaukaciya, sakarya, wadda ba ta da tunani? A ina ke taɓa ganin an ɗauki kaza? Kin je kin ɗora min ita akan gado, duk ta yi staining gadona. Kin ɓata min ɗaki. Wai wace irin dabba ce ke ne ne? Ko ba ki ji ne?
Me za ka yi? Na ce da ka ɗaga hannun me za ka yi? Wallahi kana duka na zan ɗauko abu in fasa maka kai. Kaga daga nan sai in gidanmu. Kaga auren a bakin aurenka kenan.
Ki tafi gidanku. Ban ga abinci na ba, kuma kin fi kowa sanin cewar ina jin yunwa.
Ni babu abin da na dafa.
Don ko ni kaina yunwa nake ji. Kaga da wannan surutun da kake ma da ma take away ka je ka mana, wallahi da yafi maka.
Zainabu.
Kan ganka kamar kana cikin damuwa, amma na rasa damuwan nan ta mece ce. To ina so in ma magana tun a baya, amma sai nake ganin kamar in na zo nema magana zaka kamar na shi shigi. Yanzu dai sai na duba hakkin makotaka, na ce ya kamata lalle lalle in same ka mu tattauna. Menene ke damunka?
Wallahi ina cikin matsala, matsalar nan kuma gaskiya akan gidana ne.
Ai na sani, ƴan gofar uba. Dama matsalar ba za ta rasa nasaba da su ba. Ni na san da haka, sai da na yi zargin haka, faɗa ne kawai ban yi ba. Wani rashin mutuncin take kwanta kama kenan?
Wato in dai gazarce maka ma je zance kawai. Tun da na auri wannan baiwar Allah, tun ranar da ta shigo gidana har yau ba mu taɓa zaman lafiya da ita ba. Rigimar yau daban, rigimar anjima daban, wallahi har tsoron shiga cikin gidana nake. Ni da in dai haka ake aure, to ni ban yi aure ba. Wallahi ina cikin tashin hankali.
Sannu, a gaskiya kan baka yi ba. Amma fa na ga sakacinka.
Sakaci kuma ta yaya?
Eh, saboda akwai abin da ake musu. Wasu daga cikin matan da kake gani, zuma ne sai da wuta. Kuma yadda ka san ƙwarya alewa ba a ƙarewa da su lafiya. Ga shawara. Duk lokacin da ta yi maka abu, Kaga cewa abin nan ya ƙona ma ta kuntuka ma, samunta za ka yi ka lallasa ta, kai mata dukan tsiya.
Duka kuma?
Ni abin da nake wa matata kenan, gobe ba za ta kuma ba. Ni abin da nake yi kenan. Iyali na dukan yanzu daban, na anjima daban. Duk abin da ta yi ba daidai ba, to ina tabbatar maka da cewa sai na jibge ta. Wannan shi yake rabani da ita. Wani lokacin tana sanya ma tana shakka, amma in dai zaka ce zaka zuba mata ido ne, ta tsija. Ai za a shekara a kwana kuna yi bata daina ba.
Zainab, ina so ki dafa min tuwo da kuma miyar zogale. In na dawo ina so na ci.
Amma ai ka san kwanakin amarci na ai bai kare ba ko?
Ba ki ji abin da na ce ba ne? Cewa ne da ke ina son ki dafa min tuwo miyar zogale kafin na dawo.
Haba, yau na gamu da jaraba. Wannan wani irin naci ne? Na gaya maka kwanakin amarci na bai kare ba, kai dai ka rantse sai ka katse min abin da nake yi? Sai ka bari in kwanakin amarci na kare, ai da kaina zan shiga maka girkin. Kuma wai ma ka manta alƙawarin da kai min kafin mu aure? Ka ce sai na yi wata ɗai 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 har wata 3 kafin na fara maka girki. Oh, lokacin giyar soyayya ce ke ɗiban ka ko? Ko ka manta ne? To kaga malam, ka bari sai lokacin da na gama cin amarci na zan maka girki tukunna.
Zainab.
Na'am Mukutar naci. Faɗi abin da zaka faɗa.
Bari in gaya miki wani abu guda ɗaya. Idan har kika sake na dawo baki dafa min tuwo da miyar zogale ba, to ki sani abin da ne miki so mun taɓa ne. Sai na lahira ya fi ki jin daɗi. Assalamu alaikum. Yaya? Kin gama min abin da na sa kiki mun?
Ban yi ba.
Biki ba. Baki ba kika ce fa. Baki ba.
Ce maka ban yi ba.
Kuma kika iya ƙara gaya min baki ba ko? Kika ƙara gaya min. Baki ba ko? Baki ba ko? Dago, dago, ki dago, dago. Ki dago na ce. Idan kika ƙara karya mun doka a cikin gidan nan, wannan abin da ne miki ƙanƙani ne, na dinga yi kenan. Ba fa gidanku ba ne za ki mun kuka. Na da keki kuma ba kuka. Ce ki ban guri.
Ina shan duka.
Jin tsoro na. Yanzu abin ya fi ƙarfinsa, sai dai ta baka kawai, ba dai ya ɗauki hannu ya dake ni ba. Don haka ki share hawayenki. Kin ji ko? Share hawayenki. Kuma bari na faɗa miki, matuƙar baki kwatar wa kanki 'yanci ba, to bari na sanar da ke, sai ya gama da ke. Kin zamo kina kwance a gida baki da abin da zaki tsinana masa, sai ya tafi ya je ya auro wata. Shawara na baki, ba wai umarni ba, kuma ban ce lalle sai kin yi amfani da abin da na faɗa miki ba. To, ni zan tafi.
Haba Anti Karima, tun yanzu?
Banni na tafi, saboda na ga kina cikin wani hali. Kar ya shigo ma ya same ni ya ce ni nake ziga ki. Daman shigowa na yi saboda in sanar da ke ina so na yi wani yaji. Zan bar gidan mijina na ɗan wani lokaci. Kada ki ga shiru-shiru ban shigo gidanki ba, kin kamar ki ga Ki ga kamar kin min wani abu ne. Shi yasa na ce bari na faɗa miki ko ba komai ma ya ban kwana.
To Anti Karima, na gode da shawarar da kika bani. Allah ya saka miki da alkhairi.
Kar ki damu ƙanwata. Ki yi ƙoƙarin amfani da shawaran, kin ji ko?
Kai, ƙawata, na ji daɗin ganin ki sosai. I thought ba za ki zo kwata-kwata. Amma kuma ya na ga kin ɗan canja ne, ba kamar yadda na ganki na san ki ba.
Ki bari kawai. Ai na ma ji mamakin da kika ce min kina gani. Dan kin san a duniyar nan na shiga cikin damuwar da ba wanda zan iya gaya wa in ba ke ba. Na yi ta kiran layinki, na yi ta kiran layinki, na kasa samun ki. Na rasa me nake ciki, na rasa abokin shawara.
Ayya, na yi tafiya ne ƙawana, ki yi haƙuri da ban faɗa miki ba. Tafiyan ya zo mini ne ni ma ba tare da na sani ba.
Alhamdulillah, na ji daɗin zuwa gurin ki kuma na same ki. Wallahi ina gaya miki, na shiga cikin wani matsalar da na rasa wa zan samu in gaya wa matsala na in ba ke ba. A lokacin ne na ta kiran ki, wayarki ba ta shiga. Babu irin wulaƙancin da Muktar baya min. Ke duka na safe daban, na rana daban, na dare daban. Ƙarshen ta ma har fasa min kai yayi. Ke fita ban isa in fita ko nan da ƙofar gida ba. Kullum duka, ya ce min ga abin da zai ci, in na dafa ya zo ya ƙara cewa ba shi zai ci ba. Ya maida ni kika san wata baiwa wacce ba auren ta yayi ba. Ina kika san baiwa haka ya maida ni wallahi.
Wannan magana naki da gaske?
Ina gaya miki.
Na yi mamaki sosai. Irin soyayyan da ke tsakanin kun nan?
Ki dai ki bari kawai.
To ko dai akwai wani abu da kike mai ƙawata wanda ba kya kyauta mai. Amma na ga yana son ki sosai kuma yana baki kulawa. Ya aka yi juya kuma abin ya koma haka?
Wallahi ni kaina ban sani ba. Ke kin san babu abin da zan ɓoye miki. Inda ina yi wa Muktar wani abin da bai kamata ba, kin san ke ce ta farko wacce zan fara gayawa.
Haka ne kuma gaskiya. Ko da yake haka ne fa, yanzu mazan kin san sun juya. The amount of cases ɗin da muke samu kenan yanzu. Kowa in kika zauna da ita za ta dinga yawan kawo complain na mijinta. To, kin san shi rayuwa dama sai da haƙuri. Yana da kyau mu ƙara haƙuri a duk abin da muke yi. Ki yi haƙuri, ba abin da zan ce miki sai dai haƙuri. Duk wani ladabin da kika san kike mai da duk wani abin da kike mai, ki ƙara akan na da da kike yi. Komai zai wuce insha Allah. Ki je ki ƙara haƙuri, idan har bai daina ba sai ki ƙara gaya mini, sai mu yi tunanin yadda za mu ɓullo ma lamarin.
Shi kenan, na gode ƙawata. Shi yasa a koyaushe idan na tuna ina da ke a matsayin ƙawa, ke har kin wuce matsayin ƙawa a gurina, 'yar uwa nake ɗaukan ki. Sai in ji wani sanyi a cikin zuciya na wallahi.
Allah sarki. Ayya, ki kwantar da hankalinki, insha Allahu komai zai wuce.
Na gode. To wai tsaraba me kika kawo mana ne?
To, me kike so?
Ko ma me, ni dai tsaraba ta kawai.
Ok, to shikenan, akwai wani materials da na siyo.
Haba dai.
Na san ki da son akwai wani lace mai kyau haka, na san ki da son lace. To kar ki damu, insha Allahu zan kawo miki ma, zan zo gidan sai in duba ku.
To shi kenan, na gode, na gode ƙawata.
Insha Allahu.
Assalamu alaikum. Bismillah. Zainab, ba a koya miki yin sannu da zuwa ga mijinki idan ya dawo ya shigo cikin gida ba? Ko kuma irin tarbiyyar kenan da aka koya miki a gidanku? Tarbiyyar banza, tarbiyyar wofi.
Na gaya maka duk abin da za ka yi, kar ka ƙara saka iyayena a ciki.
Me zaki idan na saka?
Ni dai na gaya maka wallahi.
Ai abin faɗa suka yi, da ba su yi abin faɗi ba, da ban zo ina gaya miki ba, inda sun baki tarbiyyar gaskiya, tarbiyyar ƙwarai, da ban sako su a ciki ba.
To wai kai a haka wai tarbiyyan aka baka? Wai da me iyayenka suka fi nawa ne?
Ko da yake ni iyayena ai ba su bar min abin magana ba, abin faɗa ba.
Zainab, ni kike kallon ƙwayar ido na kike gaya min wa'annan maganganun? Ni? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni kika mara?
Oh, ashe marin ba daɗi ne kake mari na kullum?
Ni? Sannu, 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 sannu. Sannu, sannu. Dan Allah sannu, ya haƙuri. Sannu. Sannu. Sannu, sannu, sannu. Sannu, sannu. Wayyo Allah na.
Gaskiya ina ganin wannan ciwon fa ya kamata ku je asibiti.
Ya kake magana asibiti? Tun da muka zo gurinka ai kawai kai mata first aid mana.
Me yasa ba ku je asibitin ba?
Yanzu aka ce sai an je asibiti sai a ce sai an kawo ɗan sanda, sai an yi kaza, sai an yi dan Allah dan Annabi ka taimaka.
To menene misali yanzu in ka je asibitin ka ɗan sanda sai ka ce ai matarka.
Ki bani minti 2 a cikin lokacinki. Ina son mu yi magana da ke ne ta fahimtar juna. Ki sani, mijinki ne ni wanda na auro ki saboda ina son ki, ina ƙaunar ki ta kuma soyayya a tsakaninmu. Ba wai mijin hoti ho ba. Don Allah ki zauna mai magana.
Ka faɗa ina jin ka.
Magana ce fa na ce da ke nake son mi heart to heart.
Shi na ce ko ma menene ka faɗa min dan ni ban da lokacin da zan zauna inda kake, ka gaya min ko ma me ina jin ka.
Na gaya miki na ce da ke magana ce heart to heart nake so mi da ke. Ba za ki gane ƙunshin abin da na taho miki da shi ba sai na warware miki. Don Allah ki bani minti 2 ki zauna.
To ka ce min in zo in zauna kuma na zo na zauna duk kayi shiru baka cewa komai. In baka da abin da za ka faɗa ni kan zan tashi in shiga ciki.
Zainab, ki tuna da ni da ke mun yi aure ne bisa so, ƙauna da amintarwa da zuciyoyinmu da muka yi cewar mun zama ɗaya. Za kuma mu iya haƙuri da juna mu zauna tare. Amma abin da yake ɗaure min kai shine tun da muka yi aure sai saɓanin haka. Babu abin da muke a cikin gidan nan sai zaman doya da manja.
To kuma me ma ba kai ka jawo ba?
Na yadda, na karɓi laifin. Don Allah, Zainab ki haƙuri. Mu zauna lafiya, mu sa wa zuciyoyinmu ruwan sanyi, mu ba mara kunya, mu tabbatar wa da duniya cewar mutanen kirki ne mu, masoya wanda suke son junansu. Ba fa auren dole muka yi ba.
Na san inda matsalar take. Abu biyu ne ya haɗu. Na farko, ni ina da saurin fushi. Ke kuma akwai wauta da yarinta a cikin maganarki, musamman wajen rainin hankali ga mutane. Amma tun da mun gane, me zai hana mu zauna lafiya? Me zai hana mu ƙaunaci junanmu? Ni na ce ki yi haƙuri, na karɓi laifin, kuma ba zan sake miki duk wani abu da kika san cewa zai iya ɓata miki rai ba. Zainabu, ki sani babu abin da ya fi daɗi a cikin rayuwar ɗan adam irin sulhu inda aka ɓata. Babu abin da Allah yake so irin sulhu. Shi yasa da ya tashi nusashe mu, idan kika duba a cikin Suratun Nisa'i, Allah ya yi magana akan ma'aurata cewar ku zauna ku yi sulhu. Idan kuka yi sulhu shi ne zai fi muku alheri. To ni dai na zo da zuciyata, don Allah ki haƙuri. Ki tuna lokacin da kafin mai aure irin soyayyar da muke bugawa. Idan na kira ki a waya, sunana a cikin wayarki Soulmate. Haka zalika sunanki a cikin wayata Hayati. To me yasa kuma sai yanzu za mu zo mu dagula wa kanmu muke zaman lafiya? Don Allah Zainab, ki haƙuri, mu zauna lafiya, komai ya wuce. Me ta bature, bygone be bygone. Me kika ce?
To tun da ka faɗa haka, ka faɗa da kanka daga yau ka canja. Ni kuma na maka alƙawarin zan zame maka mace ta gari, kuma insha Allah ba za mu sake faɗa cikin gidan nan ba.
Kalmar da kunne na yake ta sanya ji tun da muka yi aure, amma bai taɓa jin ta ba sai yanzu. Na gode.
To ai kai ne baka so ka ji ba.
Ke, kar ki ɗauke ni wani lusarin namiji wanda nake neman sulhu da ke. Matsa ki bani guri. Kin ɗauka zan iya ƙasƙantar da kaina domin dinga baki haƙuri domin mu zauna lafiya? Kar Allah ya sa mu zauna lafiya. In kin ga dama ki abin da kika ga dama a cikin gidan nan, ni ma daidai da ke ne. Ki bai ta da Allah. Gaja kawai.
Ka ɗauka ni wawiya ce? Ka ɗauka duk na yadda da wa'innan maganganun kake faɗa? To bari in gaya maka, ni ba wawiya ba ce. Ina sanin da cewa ka wani zo kana mun lumlum da murya kana so a zauna lafiya. Wallahi in dai ba za ka zauna lafiya da ni ba, ni ma ba zan zauna lafiya da kai ba, bari in gaya maka.
Zainab Abuna.
Ka yi haƙuri mijina.
A ƙara haƙuri ma'aurata, komai yayi zafi maganin shi Allah ne.
A ƙara haƙuri ma'aurata, komai yayi zafi maganin shi Allah ne.
Matata, zuciyata na gunki, ki yarda da na zarta kowa kishinki. Ki haƙuri tun da ni ke aurenki, ba rabuwa daga ziga toshe kunne.
Na shaida zaman aure bauta ne, kana biyayyar shi aikin lada ne. Mai sona kaga kai gona ne, ina yau kuskure ya fi mini jin kai ne.
Mai sona ke ce sanadiyar samun farin ciki, Na shaida ke ce duk rintsi ba kya bakin ciki. Hasken cikin gida na tilas in baki mallaki. So ba kawai ba ne.
Na san baka san yaya nake jin ka a raina ba, amma da alkawar bisa kaina ba zan yasar ba. Sanadiyar aurenmu na ƙara samun ilimi babba, na bar masu canke ne.
A ƙara haƙuri ma'aurata, komai yayi zafi maganin shi Allah ne.
Ya na ka haɗa rai?
Ya kike? Kai na ji daɗin ganin ki fa.
Wallahi lafiya ƙalau. Da Allah.
Kin ganki ne kyau kenan?
Kai, ke kina da tsokana wallahi.
Da gaske mana. To ni dai ba ni labari, duk ba wannan ba, ba ni labarin duniya. Ya ina dotan namu?
Wallahi kin ga na barta a ƙasa da ita da Nani. Da ke ni ma na zo na ce bari in zo da ki, na ga na zo kusa da ofis ɗinki, na ce bari in kira ki idan kina nan in zo mu gaisa.
Me yasa baki shigo da ita ba? Kai kin kyauta sosai. Ai inda na ji kin wuce ko aka bani labarin kin zo kin wuce ko kuma daga baya kika kira ni kika ce min kin wuce nan, zan ji haushi sosai.
Ya aiki to?
To alhamdulillah. An gode Allah.
To me labari?
Labari ai yana bakin ku, ku ne amare, domin har yanzu amarcin bai fita ba.
A a a a. Ke wallahi da zolaya kike.
Yadda da gaske mana. Kin yi kyau sosai.
Dan Allah.
Wallahi ƙawata alhamdulillahi.
Ha to ya ba zan canja ba bayan sweetheart ɗina yana kula da ni.
Ai kyau na ji. Allah!
Ke ki bari kawai. Kin san
Hey, ba ni labari dai. Ƙawana ya aka yi haka?
ke? Sai kin ga yanda yake yi da ni kaman kwai in gaya miki.
Haka.
Kaman ba Muktar ɗin da yake mun ɗan banzan duka dukan safan rana daban in gaya miki. Ke ko motsi ne haka zaki ga ya tashi yana wani rawan kai yana tambaya na me nake buƙata.
Allah.
Ba ma abin da yake burge ni kamar yanda yake girmama iyayena. Ke a wannan kan na bashi A. Baki ma san wani abu ba. Kin san kowane wata da allowance ɗina?
Ah?
Wallahi tallahi.
Allah ƙawata, to ko meye sirrin ne?
Ba abin ba zaman lafiya da haƙurin.
Faɗa mini dai.
Kin san kin kika dinga ce min yi haƙuri, in dinga haƙuri, in dinga haƙuri, to ga abin da haƙurin ya kawo.
Dama ba gaskiya to, ni ma na ji daɗin jin haka. Gaskiya kin ga amfanin haƙurin kenan. Kin san dama shi aure sai da haƙuri. Shi yasa iyayenmu suke ce mana komai mu dinga yin haƙuri. Kuma idan ka yi haƙuri zaka ga alkhairin haƙurin nan gaba. Kin gani gashi nan kin gani inda kin biye surutun mutane da yanayin zafin zuciya da duk haka bai zo ya faru ba. Amma ba gashi yanzu kin ganki ne? Gaskiya na ji daɗi sosai. Kin san yadda nake son ganki cikin farin ciki da jin daɗi?
Wallahi. Ke baki ma san wani abu ba. Har wani sauri nake in zo in baki labari. Kin san sai yanzu nake na san ma daɗin aure?
Allah.
Wallahi da can sabagen koyaushe da tashin hankali. Ke in gaya miki sai yanzu ma na san daɗin aure in gaya miki. Yanda kika san jiya jiya aka ɗaura mana aure kullum soyayya mu ƙara sabuwa take.
Kin san dama shi aure ba haka ba ne gaskiya. Ni ma dai na yi mamaki fa a da a can baya irin soyayyan kun nan da kuka zo kuka faɗa cikin wannan situation ɗin, amma gaskiya na ji daɗi da na ganki yanzu. Komai ya wuce.
Amin, na gode sosai. Bari in tashi in sauka kafin ta fara ɓare baki tana kuka ba. Kin san ke ki bari kawai.
Har za ki tafi?
To sai yaushe za ki zo?
To, bari mu gani. Kin san yanayin aikin namu.
Shikenan.
Insha Allahu za ki gani, ba dai zan faɗa miki date ba bare ki sa ido ba ki gani ba ki fushi.
Ni dai gwara ki zo don Allah.
Insha Allahu zan zo.
Na gode sosai.
To shikenan.
Salamu alaikum, Malam Muktar.
Amma alaikum.
Dala ɗan tsaya ka saurare ni. Ina so in baka haƙuri ne akan abin da na yi maka. Ka ji ko?
Ba damuwa, kuma ya wuce.
Dala ina so ka saurare ni.
Ina jin ka.
Ni da kake gani, Na kai kimanin shekara 10 da yin aure, amma tun daga lokacin da na yi aure har yau ɗin nan da nake gaya ba ban taɓa samun kwanciyar hankali ba.
Me yasa?
Saboda matata mace ce wadda take da ganin idanu da kuma renuwa. Wato da haka ta riƙa faruwa, ban samu sauƙi ba sai lokacin da na fara sa hannu ina dukanta.
Duka.
Yawwa.
Har na shirya zan fita.
To, maganan kuɗin ankon nan.
Au, har na manta wallahi.
To ai yanzu na tuna maka.
Gashi.
A'a. Ai wannan ba zai isa ba.
Ban gane ba zai isa ba, 5,000 ce ba.
To ai wannan kuɗin atamfa ne kawai. Kuma na faɗa maka akwai lace, akwai material.
Wallahi iya abin da nake da shi kenan a jikina. Bayan wannan ba ni da wani ƙari. Kin san ba a biya albashi ba. Idan ma an biya albashin, ina da ɗawainiyar gida da zan yi, kayan abinci da sauransu, sannan kuma ga basussuka da ake bi na, dole in biya.
Wallahi tallahi ba zai yiwu ba. Na rantse da Allah da Annabi ba zai taɓa yiwuwa ba. Wallahi sai ka ban. Wallahi ko ta daɗi ko ta tsiya sai ka ban. Wallahi ko maka ɗanyen aiki. Na to ni ina ruwana da magana albashi. Ha?
An taɓa dole dama akan ankon biki?
Za a fara yau. Za a fara yau wallahi. Za a yi. Dole sai ka ban. Haƙƙi na ne ai.
Sakan riga.
Ba zan sake ba. Za ka dawo ai, na rantse da Allah za ka dawo, Allah sai ka cika kuɗin nan, wallahi sai ka cika. Ni kaɗai kenan fita in fita in fita zakka a cikin mutane. Wai har yaushe za ka daina wannan tunanin naka mara amfani? Wanda ma ka daina, domin ni fa ba tausaya maka zan yi ba. Yawwa. Ha'a, wai meye dalili? Dan kawai.